Sauti na 70 fiƙihu da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Zakar da kai wajibi ce akan wanda ya balaga, mai hankali, mawadaci, ɗa, wanda kuma lokacin da wajabcin yake hawa kan mutane a farke yake, ba su mamme ba ne. Mashhurin fatuwar malamai, dole zama ya cika wannan sharuɗa kafin faɗuwar ranar daren Idi. Tana zama wajibi ne da an ce yanzu rana ta faɗi, an sha ruwa daga azumi na ƙarshe, to zakar fidda kai ta zama wajibi akan mutum har zuwa karkatar rana. Baligi dole ya fitarwa kansa, ya fitar wanda yake ciyarwa, kai har baƙonsa ma. Ya yi baƙo kafin rana ta faɗi, rana ta faɗi baƙo yana wajensa, ya zo wajensa ya kwana 2, to wajibi ne ya fitar wannan baƙon zakar fidda kai. Kuma ana sarrafa ta daidai gwargwadon yadda ake sarrafa zakka da aka yi bayani a saututtuka da suka gabata. Don haka ba ta wajaba akan yaro ko mahaukaci ko bawa ko talaka. Talaka shine wanda baya mallakar abin da yake ɗaukar rayuwarsa da na iyalinsa na yau da gobe, shine talaka. Idan yana sana'a amma ba ta iya ɗauke rayuwarsa ta yau da gobe da iyalinsa, to wannan shine talaka. Amma idan ta yalwace su yau da gobe, to wannan ba a ce mishi wanda ya cancanta a bashi zakar fidda kai. Hatta da wanda yake ma talakan ba shi da mallaka wannan abubuwa ɗin, to ana so ya fitar da ita, ya kewaya ta a gidansa, ya ba wannan, sai wancan ya ba wancan, sai wancan ya ba wancan, saboda su samu ladar fitar da zakatul abdan. Ruwaya ta zo cewa cikar azumi shine ba da zakar fidda kai, kamar yadda salati ga annabi yake shine cikar sallah. Mun san wanda bai salati ga annabi ba a cikin sallah, sallah ba ta yiwa. Haka ma wanda bai ba da zakar fidda kai ba, shi ma azumi bai karɓu ba. Wanda duk bai ba da ita ba, to azumin safa yana rataye ba karɓa ba sai ran da ya ba da ita. Idan ya bar ta da gangan, kamar yadda za cikin littafin Alfaƙi juz'i na 2 shafi na 183. Kenan duk wanda wajibi ne wani ya fitan masa, ta faɗi da kansa, ko da ko shi mai kuɗi ne a ƙasarsu, ya zo baƙo sai ya sauka wani waje, sai zama wannan ya zama wajibi ne ya fitar masa, to ta faɗi daga kansa. Kuma wanda baya nan shi ma tare da iyalinsa, wajibi ne ya fitar musu ko ya wakilta wanda zai fitar musu daga dukiyarsa. Sannan cin da zakka wajibi ce, baya halatta wanda yake bahashime ne ya karɓi ta wanda yake ba bahashime ba. Amma ya halatta bahashime ya karɓi ta bahashime. Sharifi ba zai bai ci zakkar wanda ba sharifi ba. Zakkar dukiya ta wajibi da muka gabatar da bayani akai, ko zakkar fidda kai. Sabanin sadaka, sadaka ta mustahabbi wanda yake sharifi zai iya karɓa daga wanda yake ba sharifi ba ya ci. Kuma wajibi ne mutum ya niyya yayin fitarwa. Niyan nan a zuci take, ya ji cewa lallai zakar fidda kai zai fitar. Sannan abin da ake fitarwa shine duk abin da yake abincin mutane wanda suka saba ci: alkama, sha'ir, shinkafa, gari, dabino, cikui, da duk abin da yake shine abincin mutane, kamar nahiyar mu shinkafa da garin masara da garin gero da fulawa da makamancin wannan shine abincin al'ummar mu. Kuma maimakon mutum ya ba da abinci, zai iya ba da kuɗi, zai iya ba da kuɗin domin a sayi abinci da shi. Wani lokaci ma yakan fiye wa mutane daɗi idan ya bashi kuɗin, to sai abin da zai siya. Kwano ɗaya ne daman gwargwadonta, irin wannan kwano namu mutum zai bayar shi kenan ya isa. Ko da nono ne, da nono ne abincin mutanen ya cika wannan kwano shi kenan ya yi, wanda yake shine kusan mudu 4. Kwano shine mudu 4. Idan mutum ba shi da mudu da zai iya auna shi guda 4, ya auna kwano irin namu wannan guda ɗaya.
Ya wadatar masa, sai ya fitar da shi sai ya bayar. Tana farawa ne daga shigar daren Idi har zuwa lokacin zawal. Abin da ya fi a bari rana ta fito sannan a bayar. Yana da kyau ya fitar da ita kafin sallar Idi, ko ya ware ta tun dare kawai da sassafe sai ya bayar. Ya halatta ya ware ta daga dukiyarsa, ya ajiye ta, ya kiyaye ta, ya tabbatar da ko bai taɓa ta ba har lokacin bayarwa. Inda ake sarrafa ta ba shi da bambanci da inda ake sarrafa zakka da muka yi bayani a sauti na 69 da ya gabata. Akwai miskinai, fakirai, tafarkin Allah, matafiyi, masu hidima a kanta da sauransu. Abin da ya fi shine a bayar da ita ga mabota ilimi da yaɗa ilimi, ko mabota tawaya, mabota bukatu mai tsanani ta lafiya, da kuma mabota bukatu na abincin da za su ci. Hidima wajen buga littattafai, hidima wajen yada ilimin Ahlul Bait muhimmi ne sosai. Malamai da sun yi magana cewa akwai mustahabbanci sosai a bawa mabota dangantaka ta jini wani ɓangare, da makota su ma ba su wani ɓangare, sannan saura a ba ma'abota addini da hankali wayanda suke hidima da ilmantarwa da koyon ilimi. Kada ba da ita ga wanda aka san cewa lallai yana bayyanar da fasikanci a fili, ko yana shan giya, ko kuma in an bashi zai sarrafa ta a cikin sabon Ubangiji, kamar da yadda ya gabata a babin zakka da ya gabata. Wasu malami suna ganin zakka gaba ɗaya abin da ya fi shine a ba da ita zuwa ga malami a lokacin fakuwa da ɓoyuwar Imam Al-Mahdi, amincin Allah ya tabbata gare shi, musamman ma idan ya nemi a bashi saboda maslaha ta musulunci da musulmi da kuma kare musulunci da yaɗa shi da ilmantar da shi. Hakanan idan babu wanda ya cancanta a bashi, ba inda suke da sifofi na kamala da ya kamata a ba su zakka a wani gari, to yana da kyau a ɗauke ta a kai wani gari daban a bayar. Kuma idan mutum ya ba malami zakkarsa, to wuyansa ya kuɓuta, ya fita har ga Allah. Allah ya amshi ibadunmu baki ɗaya. Idan akwai tambayoyi za a iya aikowa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi